Turƙashi! Asiri ya tonu, gwamnatin Abba za ta sake ruguje wasu gine-ginen, amma kuma akwai gine-ginen da Kwankwaso ya yanka ya siyar. An tsallake su an wuce ba a sa musu jan fenti ba, an bayyana sunan guraren, za mu kawo muku su nan gaba kaɗan. Wannan dalilin ya sa mutane suka fara tunanin cewa lallai wannan abu da Abba Gida Gidan yake yi akwai wata manufa a ciki. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin irin son zuciyar da ake tunanin Abban yana nunawa na ɗaukar ɓangare a rushe-rushen nasa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta rushe wasu manyan gine-gine masu matuƙar ƙayatarwa a cikin jihar Kano. Amma kuma sai dai wani abin mamaki da aka gani shi ne gwamnatin Abban ta tsallake duka wasu gurare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya siyar. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya saida kusan duk filayen da aka yi ginin da ake rusawa. Mutane suna zargin ana nuna son kai domin da alama ba za a taɓa wasu wuraren da Kwankwaso ya siyar a badalar ba. A ranar Juma'ar nan ne gwamnatin jihar Kano ta ayyana wasu gine-gine a cikin waɗanda za a ruguza saboda zargin sun tare badalar garin. Amma kuma abin mamaki shi ne an tsallake wasu daga cikin shaguna da sauran ginin da aka yi a filayen da aka saida a lokacin mulkin Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a sun nuna mamakinsu ƙarara a kan yadda gwamnatin Abban ta ƙyale wasu wuraren da gwamnatin Kwankwaso ta saida a baya. Rahoton ya ce an yi haka tun a mulkin Kwankwaso na farko, amma da Malam Ibrahim Shekarau ya zo a shekarar 2003 bai rusa ginin mutane ba. Masu zargin an nuna son kai sun ce a lokacin Abba Kabir Yusuf yana kwamishina, an yanka filayen badala daga Ƙofar Famfo har zuwa Kabuga. Muktar Mudi Sipikin ya zanta da Legit Nigeria Hausa a kan wannan batu, inda ya ce gwamnatin Kwankwaso ta yanka filaye, amma ba a saka da su ba a cikin wanda za a rushe. Ɗan siyasar ya ce an yi irin haka a Kwari daga Ƙofar Mata zuwa Hauren Balagu. Haka zalika an saida shaguna a filin wasa da ke Ƙofar Mata. Idan za a yi afuwa, Sipikin yana gani ya kamata gwamnati ta yafe wa kowa. Muddin ba haka aka yi ba, ya ce za a yi zargin akwai rashin adalci a lamarin. Ya ƙara da cewa gwamnati tana da ikon hukunta masu laifi a gwamnatin Ganduje, amma bai kamata hakan ya shafi mutanen gari ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.